Tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata, ni ku bani shawara.
Masu kallon Afirka TV 3 ko ina faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, barkanku da sake saduwa da mu a cikin shirin Ku Bani Shawara. Shirin da ke tattauna matsalolin da suka shafi zamantakewa da kuma tarbiyya. Shirin Ku Bani Shawara ne ya karɓi bakuncin babanmu, babban malaminmu, Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam, babban limamin masallacin Sultan Bello da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. Haka zalika malami a jami'ar Kasu da ke Kaduna a tarayyar Najeriya. Dakta, muna maka lale marhabin a cikin wannan shiri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan masu kallo, abinda shirinmu zai mai da hankali a kai wata matsala ce da tambayoyi suka yawa akan ta a cikin shirin Ku Bani Shawara da kuma shirin zamantakewa. Babban dalilinmu na zaɓen wannan topic din a wannan lokaci shine samun karɓan bakuncin shi dakta da muka yi, domin ko yana da rubutu na musamman wanda aka ɗauki shekaru ana yi, aka ɗauki alƙaluma akan abubuwan da suke faruwa akan wannan matsala, wanda malam ya rubuta littafi. Wannan yasa da malam ya zo sai muka ce to lalle ya kamata a ce mun duba wannan matsala. Matsalar ita ce matsalar rudani a wajen saki. Bahaushe kan ce zo mu zauna zo mu saba, wata in ana zaune ba haka aka fi so ba, amma saki na iya gittawa. Watakila wani lokaci ma ya zama shine mafi alheri ga su ma'auratan, watakila kuma ya zamanto ba abu ba ne mai daɗi a wajen su in ya auku. To amma rudanin da ake shiga wajen saki, a tambayoyi suna yawa a filin Ku Bani Shawara, tambayoyi suna yawa a filin fatawa. Wani lokaci akan abin da ya shafi lafuzzai na saki, an yi ita tana ganin bata saku ba, ko kuma shi asalan ma bai sake ba kuma bai yi niyya ba, amma ta ɗauki kanta cewa ta saku. Wannan yasa muke son malam ya ba mu shawara daga mu ɗaiɗaikun al'umma, hukumomi da kuma sauran masu faɗa a ji a cikin al'umma da ma malamai, wajen shin idan ana samun irin wannan hali, al'ada za a ɗauka guda ɗaya a tafi a kanta, ko kuma abin da su malamin suke ce ma urfi, abin da aka ga iyaye da kakanni suna yi shi za a ɗora, ko kuma cikin mazhabobi da Allah ya hore mana za a duba wata mazhaba ce a dinga tafiya akan hukuncin da mazhaban nan ta faɗa na su lafuzai. Baya ga wannan, akan samu a matsala har yanzu ta neman shawara lokaci zuwa lokaci akan cewa miji ya yi saki, amma daga baya malam wani ya ce sakin nan bai cika ba saboda saki yana da rukunai, ba a cika rukunnan sakin ba. Malam, na riga na kwashe kayana, in ci gaba da zama a gidanmu ko kuma na dawo? Wannan neman shawara ne akan wani abin da wala Allah bai auku ba saboda rashin cikan rukuni. Wannan yasa yau muka gayyato dakta domin mu leƙa cikin wannan littafi da dakta ya rubuta da kuma bincike da aka yi mai cike da taka tsantsan, domin a ciro ma al'umma abin da zai amfane su. Mu duba waɗannan matsaloli, musamman matsalolin lafuzai da kuma duk abin da ke kawo rudani a cikin shika, da kuma irin shikan da ake a ce bai yi ba, a yi ta faman neman shawara. Wani lokaci mijin ne, wani ma sai bayan an shekara da dai sauransu. Dakta, in na sake dawowa gare ka, matsalar saki matsala ce da take ci ma kusan kowace al'umma tuwo a ƙwarya. Ba matsala ba ce da ta takaita a iya ƙasar Hausa Fulani, matsala ce da kusan akwai ta kusan a duk inda ake zamantakewa ta auratayya. Ba ƙaramin tunani ba ne wajen kuma da hankali akan wannan matsala har ku yi rubutu akan ta, rubutu ko mai mahimmanci kuma mai nauyi. Malam, idan muka za mu aje matsala a gefe sai mu ɗauko babban abin da yanzu kuma yake zama ma al'umma cikas, shine matsalolin rikita-rikita na abin da an yi shi amma ana ganin saki ne ba saki ba ne. Shawara malam, in koma kan in koma in zauna, ci gaba da zama da shi ya halatta bai halatta ba? Wannan muke so malam a duba mana kafin daga bisani mu buɗe wa masu kallo waya su shigo su yi tambayoyinsu baka da baka insha Allah.
To bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Yan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun gode wa Allah maɗaukin sarki da ya sanya mu muna da cikin al'umma wacce Allah maɗaukin sarki ya zaɓa. Dukkan al'ummomi da Allah ya halitta da Abin nan sai ya zama ya zaɓi wannan al'umma ba don komai ba, saboda mafificin a shugaba manzo da aka turo cikin wannan al'umma shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Daga cikin abin da wannan risala ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta yi fice da shi shine bata bar komai ba, komai an yi bayanin shi. Allah ya bayani ma faratna fil kitabi min shay, ba abin da muka bari a cikin littafi. Saboda haka abin da baka sani ba kawai sai aka ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. To wannan sai ya ba mu dama muka zama mun yi fice, mun zama muna da fifiko akan shauran al'ummomi, kamar yadda Allah madaukin sarki ya gaya mana kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. To wannan khairiya din shine wajen bayani da za a tashi a mutane bayani a ce ga abin da yake halal ne, ga abin da yake haramun ne. Kuma auratayya wata makaranta ce mai zaman kanta wanda musulunci ya san da ita, shi ya shar'anta ta. Da aka duk abin da ke cikin aure tun daga kan neman aure har zuwa kulla shi har zuwa zamantakewa, musulunci ya bayani a kan shi. So kuma da yake musulunci ya san cewa shi Allah maɗaukin sarki da ya halicce mu ya san irin halayenmu, ya san ɗabi'unmu. Ala ya alamu man khalaq wa huwa al-latiful khabir. So wanda ya halitta shi ya fi sanin komai na wannan halittan. To sai ya tsara mana yadda za mu yi aure, sai ya tsara mana yadda in rikici ya zo ga yadda za a gudanar da shi. To batu akan abubuwa da badakala da ake ta fama akan shika. So a littafi wanda muka yi, mun yi bayani akan wato menene ake nufi da shika a musulunci. Shika ma'anarsa shine a warware kulli da yake haɗa alaƙa tsakanin namiji da mace, alaƙa ta shari'a wacce za ta ba su dama su yi rayuwa daidai wa daida yadda musulunci ya sanya musu, sa'annan su biya wa junansu bukata, sa'annan in Allah ya kaddara akwai wato zuriya tsakani su hayayyafa domin a samu wato mutane a bayan ƙasa waɗanda za su bauta wa Allah maɗaukin sarki ba tare da sun haɗa shi da komai ba. To yanke wannan alaƙar ta yadda zai zama ba wani alaƙa da zai haɗa ka kuma da wannan matar, to wannan shine ake nufi shika. Amma a larabci yana da kalmomi da ake yi, yana da lafuza da ake yi, yana da kuma yadda ake gudanar da shi. Akwai kuma lokacin shi, akwai kuma yanayin shi, akwai kuma me ake kira halin da ake shiga. To saboda haka babu shakka idan muka duba za mu ga cewa lafaza wanda za a yi amfani da shi wanda gidigan ne in mutum ya yi. Amma kafin wannan za mu iya cewa dole ne mutum ya sani cewa akwai abubuwa da ba a wasa da su. Daga cikin abubuwan da ba a wasa da su akwai aure, akwai shika, akwai 'yan tabawa. Wannan gaskiyansu gaskiya ne, wasansu ma gaskiya ne. Ko da wasa mutum ya baki ya ce ya aurar da yarsa, ko wani an zo wasa ya ce na neme ta ka bani yan nan taka, ashe ta girma, ka ce ka bashi, to fa aure ya haɗu. Kawai abin da ya rage a bada sadaki, a nemo shaidu da makamantansu. Haka nan ko da wasa mutum ya dubi matar shi ya ce ya sake ta, ko da wasa ne, to nan matar ta saku. Kuma kwanakin baya Malam Umar an yi takacece kace wanda dan uwanmu babban malami ya ba da fatawa cewa ko a wajen wasan kwaikwayo ne mutum ya dubi matar da yake ba aurenta ya ba ya ce ya sake ta, to in ya ce ya saki matar shi, to tunda wannan ba matar shi bace ai, to kaga auren bai shikan bai faɗa kanta ba ai, amma ya faɗa kan matar shi ta gida, saboda ba wa gana wasa tunda ya ce ya saki matar shi, wannan ko ba matar shi bace, to kaga matar shi ta gida ita ce ta saku kenan. To saboda haka dole sai an yi taka tsantsan wajen waɗannan abubuwa ɗin. To akwai lafuza da shari'a ta yi magana da su ɓalo-ɓalo, kamar misali lafzin talaq a larabci, mutum ya ce ya saki matar shi, kamar yadda Allah maɗaukin sarki yake cewa ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqtumun nisaa fadalliquhunna li iddatihinna wa asul idda. Kaga idza dallaqtumun nisaa, wannan lafzin talaq ne wanda ya fito ɓalo-ɓalo, to ya fito. Haka nan kuma yadda Allah yake cewa at-talaqu marratani, At-talaqu marratani, kaga lafzin talaq ya fito, fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Sakan nan har yanzu kuma kamar yadda Allah ke cewa wa in azamu talaqa fa inna Allaha, wato akan maganan ila'i kenan, Waɗanda suke kaure cewa matansu ba sa saduwa da su, shine Allah ce in suka yi nufin shika.
Na'am. Na'am.
To wannan maganan lafzin talaq dukkan malaman sun yadda akan talaki, in mutum ya ce ya saki matar shi da lafzin talaq to babu wani kokonto a ciki.
Na'am.
Amma lafzin sarah, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya talaqu marratani fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, tasrihun ɗin nan talaq ne.
Mm. Na'am. Mm.
Wasu malamai sai suna ganin cewa ai wannan ba lafazi na ɗari ba, amma in ka dubi lafazin yadda siyakin magana ya zo shika ne ai.
Mm.
Ka gani Allah madaukakin sarki aw tasrihun, to me ma'anan tasrihun?
Mm.
Shi ne talaq kenan.
Mm.
Ka gani?
Na'am.
Sannan Allah madaukakin sarki yake cewa wai za dallaktumun nisaa fa balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrihuhunna bi ma'ruf.
Na'am. Mm.
To shi ma lafazi ne wanda yake wato shika ne idan mutum yayi. Saboda haka kuma lafzul firaq, rabuwa, mutum ya ce ya rabu da shi da matarsa.
Na'am. Mm. Na'am.
To idan ya ce ya rabu da shi da matarsa, wannan ta rabu. Fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi ma'rufin aw fariquhunna bi ma'ruf.
Mm.
To lafazin dalak ya kasu kashi biyu.
Na'am. Na'am.
Akwai wannan da ya zo sarahatan, akwai kuma wanda yake zuwa da kinaya.
Mm. Mm.
To wanda ya zo ɓaro-ɓaro to shi dama ba ja in ja a cikin shi. Sannan amma wanda ya zo da kinaya
Na'am.
to shine ake ja in ja, har dai sai kowa ya zo ya yi bayani, sai mijin ya yi bayani.
Na'am.
In ya faɗi lafazin da yake yana ɗaukan ma'ana guda biyu, to ba za a ce sai a ce mishi me yake nufi a ciki.
Na'am. Mm.
To in ya faɗi abin da yake nufi, to wannan shine sai a ɗauki abin da yake nufin sai a yi magana. A wajen sha'anin shika an fi fifita abin da ya shafi maganan miji ake ɗauka, ba maganan mace ba.
Mm. Mm. Na'am.
Malam Umar.
Na'am malam. Allah ya saka da alheri. Malam, bari mu ɗan duba cikin waɗannan shawarwari da suka zo a rubuce. Wasu lokuta malam sai ka rasa mazan za a maida ma hankali a musu jan kunne ko matan. Wannan cewa take assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam, mutum ne ya ce wa matar shi kar ta yi ciki na shida sai ya gama gina gidan shi. In ko ta yi a bakin aurenta sai ta yi cikin kuma bata faɗa mishi ba sai bayan wata 2 sai ta faɗa masa. Da ta faɗa masa sai ya maimaita kalmar saki. A shin malam yanzu sakin nan biyu ne ko ɗaya ne? Abin da yake rikitarwa a nan malam shine daga lokacin da ya ce a bakin aurenta ran da ta yi cikin ta saku kenan, da kuma ran da ta faɗa mai ya ƙara akkadawa ya tabbatar shi ma ya zama wani sakin kenan. So a nan malam sai in ga kamar matsalar tamu za a daɗe ana shiga ruɗani. Sannan har yanzu ban gama tambayar ta ba, take cewa da can malam akwai saki ɗaya shine ya taɓa ce mata idan ta fita a bakin aurenta ta fita sai da aka yi komi.
To shi na farko tukunna, duk lokacin da mutum ya lankaya aurensa da wani abu, idan wannan abin ya faru, auren ya zama abin da ya lankaya a kan shi ya faru kenan.
Wayannan rikita rikita malam. Mm. Mm.
Wannan shine ka'ida ta farko kenan.
Na'am.
Mutum ya ce matar shi
Mm.
in ta fita ta saku, kuma yana nufin hakan ne, to shikenan in ta fita ta saku, domin ya sa mata sharɗi in ta fita ta saku.
Mm. Mm. Mm.
Kamar mutum ne ya ɗauki auren matar shi ya ce wa abokin shi, ya ce na baka dama duk lokacin da ga dama ya saki matar shi. To kaga duk lokacin da mutum abokin shi ka ɓata mishi rai ma sai zo ya ce eh yana nan ya wakiltu mana.
Wannan wakilcin ya yi kenan.
To shikenan. Abu na biyu shine banda wannan kullawa din na me ake kira wannan haɗa, wato me ake kira jingina shika da ya yi da yin ciki.
Mm. Mm. Na'am. Da yin ciki.
Ya ce in ta yi ciki, wani abu ne mai sauƙi. In ta yi ciki, ita ke kanta cikin ne?
Mm. Shi yake mata.
To don me zai ce in ta yi ciki? Sai ya zauna da shi, sai ya zauna kai kwanta da ita kenan.
Saboda mm.
Tun da dai ba zai kwanta da ita kuma ya ce mata kar ta yi ciki. A ina ake haka? Ina ka taɓa wannan zalunci ne wannan ai.
Wata kamar sharaɗin baɗilin lalataccen sharaɗi ne malam kenan.
In ya kwanta da ita a cikin nan ba ita ke kanta ba, sannan Allah ne yake kawo shi, sannan shi yana sha'awa ya biya buƙatar shi, amma bai san ɗa, bai so kaza.
Mhm.
To wannan sharaɗi wanda yake ma'anzalallahu bihi min sultan, domin bai cikin ƙudurarta.
Mm. Sannan ba lalle in ya haifi ɗa na shidan Allah zai hana mai abin da zai ƙarasa gidan nashi ba shi ma.
Ana san a'a, duk ma ajiye wannan.
Na'am malam.
Na farko dai abin da za ta iya yi ne.
Mm.
Kaga wancan ya ce in kin fita
Kin saku a bakin aurenki.
a bakin aurenki ko ta saku, kaga wannan fitanta ita ce take da iko, amma ciki ita take da iko?
Mm. Mm. Mm.
Ba ta da ikon wannan.
Na'am.
So wannan sharaɗin banza ne, ba shi da wani abu. Duk wani sharaɗi wanda ya saba wa shari'ar musulunci, sharaɗin ko ya kai guda nawa ne, bai da wani kima.
Mm. Na'am. Na'am.
Sai dai shi in yana so ya sake ta ne, dama kawai sai a tambaye shi kawai, dama kana son shi kanta ne.
Mm.
Amma in ba haka ba, ba zai yiwu ka ce in ta yi ciki kuma za kwanta da ita. Kuma kowa ya sani tsakanin miji da mace in sun kwanta, musamman idan macen tana aihuwa, shi ma mijin yana aihuwa, a yan san ciki zai faru.
Mm.
Kuma ka ce wata 6 ka iba wata 6.
Mm. Ɗa na shida wai.
To eh.
Ana da 'ya'ya biyar ne. Idan ta yi cikin ɗa na shida to a bakin aurenta. Saboda yana da gida da yake son ya gama ginawa ya.
To me alakan cikinta da gidan shi? Kaga wannan jahilci ne yake jawo wannan. Abin da ya kamata shine wannan, shi sa muke cewa mutane ya zama muna da makarantu na koyar da harkan sha'anin auratayya. Auratayya nan ba wasa ba ne. Shi za ka ga cewa da yawa fa za ka ga yara da ke ganin su shegu ne a jeji, a waje, saboda an riga an lalata auren kuma aka zo aka ci gaba da zama saboda son zuciya.
Mm. An riga an lalata auren tun kan a haife su. Zama.
To sai ta ta aihuwansu, ana ta aihuwan shegu, ba san cewa shegu ba ne.
Na'am.
So ala kulli hal, nam.
Na'am, to a nan malam ina ganin babban abin da za mu buƙata duk da lokacin buɗewa masu kallo waya yayi shine malam ya za a samu mafita in dai har yanzu a cikin al'umma wannan ɗaya ne na ɗauko a cikin tambayoyi kusan 10. Wannan kuda ɗaya ce na ɗauko don ta zama misali.
Nam.
Malam idan har al'umma suna cikin wannan hali ana neman mafita. Duk da ka ba da mafita ɗaya shine komawa a yi karatu, kafa makarantun koyar da zamantakewa. Amma malam a hukumance ko kuma al'adance, za a yi mutane su samar ma kansu wasu abubuwa wanda kamar yadda ka karanta mana a shari'a idan aka faɗi kalmar talaq ɓaro-ɓaro saki ne, a wajen wasu malaman aka faɗi au tasrihun saki ne, ila'i ga abin da Allah ya ce wa in azamu talaq saki ne da dai sauransu wa'annan.
Nam.
To malam ya zai al'umma ta zama ta tafi a wannan tawajjuhin ka a dinga samun cin karo?
To ai duk ƙasar da ka sani a duniya akwai manhaja da take tafiya na iliminta na fiƙiyu da take tafiya da shi.
Mm.
To idan ana son a samu sauƙi na irin waɗannan abubuwa, shine dukkanmu mu taru mu tafi akan abin da hukumarmu ta tsara mana na manhaja na fiƙihun da za mu tafi da shi. Sai nadir za a fita daga cikin shi idan ya zama bayan da za a yi, kuma wanda za su fita ba waɗanda ba su da ilimi ba ne.
Mm. Na'am. Mm.
Masu ilimi ne za su yarda cewa eh, sun zauna sun ittifaki sun ciro hukunci ga yadda ya kamata.
Na'am.
Misali, in ka ɗauki Najeriya, alƙalan Najeriya wanda suke wa musulunci, wanda suke alƙalanci na musulunci, suna tafiya ne akan mazhaba ta Malikiya.
Na'am. Na'am. Mm.
To idan suna tafiya akan mazhaban Malikiya, masu fatawa kuma sai suna tafiya akan mazhabobi barkatai.
Na'am. Mm.
Wani ma mazhabobin yana fita daga cikin mazhabobi guda huɗu din, ya duba wani ijtihadi, wata kila mazhaban ma ta riga ta mutu da mutuwan wanda ya kirkiro ta tintintini.
Ya ƙirƙiro ta. Na'am.
To amma saboda fitila da shauransu sai mutum ya ɗauko ta. To duk lokacin da za a ce a bar ƙasa sakaka kowa ya ba da fitowar da yake so, to za a samu irin wannan wato rikici din. Wannan shi yasa kaga cewa duk kowace ƙasa a duniya tana da tafiya ne akan mazhaban da take tafiya akai.
Na'am. Na'am.
Saboda idan aka ba da hukunci, kar wani ya je ya ɗauko na wata mazhaba da ya ce ba su yadda ba, tunda malaman nan Allah ya yarda da su dukkansu, musamman waɗannan mazhabobi guda huɗu.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Allah ya yarda da mazhabobin nan, ya yarda da malaman sun kafa, kuma ana tafiya a kansu.
Na'am. Na'am.
To amma akwai saɓanin fahimta, akwai saɓanin fahimta.
Mm.
To tunda akwai saɓanin fahimta, wani zai ce ya yarda da kaza, wani zai ce bai yarda da kaza ba.
Mm.
Wani yana da hujja da ya yarda da kaza, wani kuma zai ce bai yarda da kaza ba.
Na'am.
To idan aka zo aka zauna akan mazhaba guda, aka ce to a hukunce hukunce ga yanda za a yi, to shikenan.
Na'am. Mm.
To kaga za a samu sauƙin waɗannan katobara. Don yanzu misali mutum zai zo ya saki matar shi, a saki, ya sake ta saki uku, sai wani ya zo ya ce mishi a ai ba komai, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi an yi shi saki ɗaya ne, ya mai da shi saki ɗaya, saboda haka saki ɗaya ne.
Gaskiya. Mm.
Sai kuma ba su kansu ba su gamsu da wannan ɗin ba, sai su tambayi wani malami, sai kuma shi malamin sai ya ce mishi a uku ne, eh a uku ne, an zartar da shi.
Mhm. Sai su je su tambayi wani ƙwarai haka sai. Hatta tankiha zawjan ghayra.
Haka ne kawai.
Na'am.
To kaga inda ko kowanne yana tafiya akan abin da aka tafi akai, ai kaga ba za a samu wannan rikita-rikitan ba.
Mm. Rikita rikita. Mm.
Saboda haka wannan abin da yake mai zurfi sai a bar malamai masu ilimi masu zurfi su je su yi ta karo da junansu domin su wasa ƙwaƙwalwa, sai ga kaza dalili kaza dalili kaza. Amma gama garin mutane a ba su fatawa da abin da ƙasar suke take ba da fatawa a kai, abin da alƙalan suke yi. Don yanzu kowannen da kawai muke magana, idan ya ce ya saki matar shi saki uku, wani ya zo ya ce ya mai da ita, ta zo ta ce ita bata yadda ba, ya ce ɗaya ne, aka zo aka je ga kotu, abin da za a yi, za a ɗauki abin da mazhaban Malikiya take magana ne, shine sai a yi hukunci da shi.
Shi ne za a yi hukunci da shi na.
Kawai shi alkali ba zai yi hukunci da wani abin da ya fita daga cikin mazhaban, in kuma ya yi ƙoƙari ya fita, to in aka ɗaga ƙaran aka yi wajen ko to su kuma za su wargaza wannan abu.
Mm. A filin zuwa kotu ta sama.
Saboda ga abin da aka tafi akai kuma shi ake tafiya, kuma duk malaman duniya akan shi suke tafiya.
Na'am.
Sai dai a ce malam wane ya cika ya tambatse, sai a ce yana da iktiyarat, wato daga cikin mazhaban yana da abubuwan da shi ya zaɓa saboda ya cika ya tambatse wajen ilimi.
Mm. Na'am.
To sai a ce ya zaɓi kaza, ya zaɓi kaza, ya zaɓi kaza. Ka gani?
Mm.
To saboda haka wannan shine abubuwan da ya kamata za mu dawo, in muka dawo muka tsaya akan wannan, to za a samu sauƙi na wannan hayaniya da ake ciki.
Mm. Na'am malam, to Allah ya saka da alheri. Amma da za mu sake dawo mu wannan matsala, amma bari mu sanar da masu kallo buɗe layin waya, sai mu juyo ma masu kallo lokaci da za mu buɗe muku layin waya domin ku shigo ku yi tambayoyinku baka da baka. Lambar da za ku sami mu a waya ita ce 08034293746 kamar yadda take a gaban akwatin talabijin. Sai dai kafin mu fara amsa wayan naku za mu tafi hutun takaitaccen lokaci. Insha Allah muna dawowa za mu fara karɓan wayoyin naku. Kar ku yi nisa da akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara.
Addinin ka kimarka, makamin kare natijarka. More sahihiyar aƙidar musulunci bisa koyarwar kitabu wa sunna. Allahu akbar, godiya ta tabbata ga Allah wanda da sahalewarsa Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahli Sunna wal Jama'a, ya wallafa littattafai irin su Zararren Takobi akan bid'o'in watannin shekara, fatawoyin azumin Ramadan akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai, littafi na ɗaya bugu na 8, da takwarar littafin na Turanci, littafi na ɗaya bugu na 2, tarjamar Muhammad Nasir Abdullahi, fatawoyin aikin hajji da umara da ziyara akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa koyarwar magabata na ƙwarai, fatawoyin falalar goman farko na watan babbar sallah da layya da sallar idi akan koyarwar Alƙur'ani da sunna bisa fahimtar magabata na ƙwarai, littafi na ɗaya bugu na 6. Kana iya samun naka littattafan a masallacin Usman bin Affan Gadon Kaya a Kanon Dabo, ko a masallacin Alfurqan da ke Nasarawa shi ma a Kanon Dabo, ko masallacin Kulafa'ur Rashidin da ke Sharaɗa shi ma a Kanon Dabo, ko ku tuntuɓe mu a lambar karta kwana domin saya a farashin sari, ko a shafinmu na yanar gizo www.tafarkintsira.com, ko a imel ɗinmu sheikhabdulwahab54@yahoo.com. A tsawon shekaru tashar Afirka TV 3 ke zubo muku shirye-shirye masu ilmantarwar Islama da zamani, shirye-shiryen wayar da kai ta kowane fanni. Allahu Akbar. Zuba hannun jarinka a aikin Allah duniya da lahira ka girbi abinka. Sadakatul jariya ba sai ga matacce ba. Tallafi tashar Afirka TV 3 don ci gaba da yaɗa da'awar Islama kan kitabu was sunna a asusunmu da ke Wema Bank mai lamba 01232934341 mai suna Africa TV 3 Culture Nigeria Limited 2, ko tallafin hannu da hannu ku ziyarce mu a ofishinmu da ke lamba 8 Alu Avenue, Nasarawa GRA ta Kananda. Kuna iya tuntuɓar mu a 08022944446. Zaɓi sharar masallaci, manta da ta kasuwa. Mu haɗu a aikin lada ya fi mu tattaru a saɓaninsa.
Nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV 3 tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara.
Masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Ga wanda suka tari shirin a yanzu, muna gabatar da shirin Ku Bani Shawara ne kai tsaye daga nan tashar ku mai albarka Africa TV 3, wanda yake zuwa muku a dukkanin ranar Talata da misalin ƙarfe 9 daidai agogon Najeriya da Nijar, ƙarfe 8 agogon GMT da Ghana.
Yanzu shirin zai ɗora a kashi na biyu kamar yadda muka alƙawaranta muku. Muna da hutu rabin lokaci, za mu buɗe muku waya domin shigowa ku tambayoyin ku baka da baka. Tuni ga lambar da za ku kira nan a rubuto ta a gaban akwatin talabijin ɗinku. Wanda za su kira daga ƙasashen waje sai su sa 002348034293746. Ga wanda za su kira daga cikin gida kuma sai su fara da 08034293746. Sai mun ji daga gare ku, da fatan duk wanda ya yi nasara wai ta shigo zai rage sautin akwatin talabijin sai ya ji mu ta waya domin ya ji mu da kyau, mu ma mu ji shi a raɗau. Akan lahu, muna tattaunawa dai akan waɗannan matsaloli da ake samu, musamman dambaluwa ta saki, ko dai ta dalilin alfaz, ko kuma irin misalin da muka samu tun ya zo ya allaka saki da wani sharaɗi wanda sharaɗin gaba ɗaya ma shari'a ba za ta karɓe shi ba, wanda malam kun yi jan hankali akan lalle ya kamata al'umma su maida ma karatu hankali, sannan kuma a dawo a bi abin da tsarin ƙasa yake tafiya a kai. Alhamdulillahi, kusan zan ce a ƙasashen yammacin Afirka mafi yawa mazhabin Malikiya ce, ko in ce daga nan har a shiga ƙasar Andalus,
Duka ƙasashen Afirka.
Da na yi kwana 5 nake Na yi kwana 5 ɗin sai ya ɗauke.
ƙasashen Afirka na mazhabar Malikiya ce.
Ya sake dawowa bayan kwana 2 ya sake dawowa.
To ina ganin wannan Malama Fatima, tambaye ki ko za a batta sai gobe a filin fatawa akan ɗaukewar jini? Sai a sa ta filin fatawa gobe insha Allah.
Na?
Yau muna tattauna ku bani shawara ne, sannan muna tattauna matsalolin saki.
Ok, to na gode ma.
To mu ma muna godiya sosai, muna godiya sosai. Na'am. A to malam, har yanzu dai idan muka dawo, malam, mafi yawa da yawan abin da ke tunzirawa a yi saki yakan ɗan samu alaƙa da fushi, wanda watakila wasu shi yake hana mutane control ɗin sanin lafuzzai da za su yi amfani da su. Malam, zan yi tambaya mara Allah ta ba mutane dariya.
Na'am.
Shi malam, saki yana cikin abin da ya kamata kan mutum ya yi je ya tambayi malamai cewa ina son in saki matata amma zan iya sakinta da usulubi kaza? A cikin wanda na tsallake ban karanto ba, akwai wanda take ce akwai guda biyu da suka ban mamaki a wanda suka shigo yau.
Mm.
Guda ɗaya ta ce ya saki matar, bai faɗa mata ya sake ta ba, ba a ga kuma wani rubutu da yake nuna ya sake ta ba, sai bayan rasuwar shi aka samu rubutu, amma ya kira wasu daga cikin 'ya'yansu 'yan kaɗan ya faɗa musu.
Mm. Mm. Mm.
To ita yanzu abin da take so ta ji, za ta mai idda ko ba za ta mai ba misali.
Mm.
Na biyu, shi kuma ya sake ta amma labari ta ji mahaifiyar shi tana badawa, amma ita da take zaune da shi bai
Hello.
Mm.
taɓa faɗa mata, bai taɓa nuna mata ba. Shi malam, idan mutum ya ƙudurta irin wannan zai iya tambayan malamai shawara da wasu magabata don a
Hello. Hello.
Haka ne.
samu sauƙi? Amma muna da waya akan layi, za mu dawo. Assalamu alaikum, Malam Galin Baba.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To bismillah, daga wanne gari kuma ita tambayar ka?
Daga Ƙofar Na'isa.
Kano, tarayyar Najeriya, bismillah.
Da Ƙofar Na'isa.
To bismillah Malam Gali.
Yau masha Allah, ina malam fatan daga Najeriya.
A Malam Gali, sai ka rage sautin talabijin ka ji mu ta waya, ko kuma a sa TV a mute.
Eh, na fita ma malam, na fita.
To bismillah, yanzu in magana, malam yana jinka.
Na ji daɗin topic nan da aka yi maganan da ake yi akan shikar aure da ake magana. Wato akwai abu faruwa kamar yadda malam ya magana. Yanzu za ka dinga ganin fitinannu fitinannu wanda ba sa jin magana sun fi ƙarfin iyaye.
Na'am.
Kamar yadda malam yake magana shine cewa shi uban da uwar sun riga aure, suna zaman aure ne babu shi. Babu zaman aure. Sun riga sun saki junansu, shi mijin ya riga ya saki matar, amma saboda jahilci da son zuciya an zamantakewa suna tare, suna ta haifar 'ya'ya, kuma 'ya'yan da ba fatiya mai zance, 'ya'yan sun riga ba aure a tsakanin iyayen. Za ka zo ɗan da ka haifa a gaya masa ya ƙi ya takura al'umma a duk maƙota. Sakamakon me? Tun daga farko zuwa yanzu kun riga kun lalata auren ku. Don Allah malam, ina sa ɗan ja hankalin maza da mata. Misali mu muna fuskantar ƙalubale. Ana cewa mu mazan Kano ko matan Kano ba mu iya zaman aure ba. Ana cewa mazan Kano, matan Kano ba mu iya zaman aure ba. Dan Allah ma ina sa ɗan ja hankalin wajen yanzu za a yi mu dinga haƙuri, su kuma matan su dinga sanin irin lafazin da za su dinga gaya mazajen su. Dan Allah.
To insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. To muna godiya sosai, muna godiya. Malam, kafin shigowar wayan Malam Galin Baba, tambayar da nake, saki ya kai aje a nemi shawara gun malamai na alfas?
Haka Alhamdulillah, ai duk abin da aka ce a je a nema, ai shine tun farko muka yi buɗe cewa fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun.
Ko kuma In kuntum la ta'lamun, gaskiya ne.
Idan mutum yana so ya saki matar shi, ai mutumin kirki ne ma har zai je yana neman shawara. Ya je ya samu malami ya ce mishi to misali in zai saki matar shi kaza, ai kaga manzon Allah sallallahu alaihi idan aka zo aka tambaye shi, wanda ya zo ya tambaye shi irin tambayan da ya masa, manzon Allah zai kalli mutumin, ya san psychology din mutane.
Na'am.
To da ya yi mutum tambayan sai amsa mishi da aka san abin da yake nufi. Misali kamar mutum ya zo ya tambaye shi cewa wani irin musulunci ne ya fi falala, sai ya dubi mutum sai ya ce mishi, ya kalli mutum ya ga mutum baya ci da abinci, ya ce ci da abinci shine ya fi falala.
Hello?
Allahu akbar.
Ka je ka yi sallama wa mutane shi ya fi falala. To irin wannan na ji kamar ana.
Na'am. Na'am. To waya ta sake shigowa, insha Allah bari mu amsa ta. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Na'am, to malama Fatima, kin ji abin da muke tattauna da malam akai?
Eh, na ji sosai.
To bismillah.
Yawwa. Malam, tambaya na a nan, wani shawara malam zai ba mu?
Mm.
Ƙawata ce malam.
Mhm.
Tana tare da ƙawarta, irin ta ba ta yarda haka.
Mm.
Irin ko wani sirrika haka tsakaninta da miji takan gaya mata.
Mm.
To zai samu matsala a tsakaninsu.
Mhm.
Da suka samu matsala a tsakaninsu, kowa irin yana faɗa ma kowa magana haka. To ita waccan sai ta zo ta samu mijinta. Tana gaya mata irin abubuwan da yake faruwa a tsakaninsu, wai tana zuwa tana gaya mata sirri tsakaninta da shi, tana kai shi wajen boka, waye ne, maganganu dai ba daɗi malam.
Mm.
Kuma sakamakon tana ɗaukan abinci tana siyarwa, wasu abubuwa ne makamanci wanda bai kamata a ce ma tsakaninta da mijinta a ce tana gaya ma ƙawa ba.
Mm.
To amma ita ta yi magana akan irin yarda. To shi kuma a take a nan ya ce ya sake ta saki biyu, dama akwai ɗaya.
Mhm.
To.
Na'am.
To shi ne yanzu ke neman malam shawara zai ba mu a kai.
Bismillah.
Don yanzu mu a
Ita ƙawar ce ta je, ita ƙawar da ake yin sirrin da ita, ita samu mijinta faɗa mai cewa matarka tana kaza da kaza da kaza.
Eh, ita ce sakamakon Allah yawwa.
Shi kuma sai ya yi saki.
Shi kuma akwai saki ɗaya dama sai ƙarasa biyun. To shi ne yanzu a anguwa muke ta magana ana ta ce mata aure.
Mm. To insha Allah, ai shawarwarin suna da yawa tun daga mayin ƙawar, in Allah ya yarda za ku ji amsa malama Fatima.
To shi kenan, mun gode, muna a malam fatan alkhairi.
To masha
To muna godiya sosai, na'am. To ina ganin malam Gali kusan bayanan da ya nema an ɗan yi su, sai dai kawai abin da ya sau na ƙari shine shi yana ganin kamar malam ya ja hankali akan lafuzan da ya kamata ma'aurata su dinga faɗa ma juna, wanda wala Allah wannan lafuzan za su iya nisanta saki. In dai na fahimci shine kawai abu ɗaya da ban faɗa ba.
Allah. A shi malam da ya yi tambaya ya ce a ja hankali da sauransu, kamar ya ƙarfafa ne akan maganganu da muka yi cewa mafiya yawan mutane suna zama ne an riga an saki ana zama.
Mm. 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 An yi sakin amma ana zaman.
Wannan kuma abin da yake jawowa shine na farko son zuciya.
Mm.
Son zuciya ta yadda ko ta wajen ita matar, ko ta wajen iyayen matar, ko ta wajen shi mijin. Mutum ya saki matar shi, ya san ya sake ta, zai zo ya dage ce shi bai sake ta ba, kuma akwai shaidu, amma za ta zo iyayen za su ce a'a ta koma saboda wani fa'ida da suke samu da shauransu.
Mm. Mm. Da suke samu na.
Wannan an so da yawa akan zo mana da shi ko a masallaci, kaga mutum yarinya ta zo ta ce ita fa wallahi tallahi gashi gashi, in kuma ka kira mijin ka tabbatar, in ya ji tsoron Allah sai ce maka gaskiya ne.
Mm.
To me yasa kuke zaune da ita? Ya ce baya so ya rabu da ita ne, yana son ta. Kana son ta, me yasa da ka sake ta?
Kuma tun farko sai ka danƙara saki.
To abin da nake cewa shine a son zuciya da jahilci shi ke jawowa, ɗaya kenan.
Mm. Mm.
Na biyu, rashin samun hukunci tsayayye da ake da tawili da mutane suke yi, to wannan shi ma yana kawo ɓaraka a samu irin waɗannan abubuwa.
Mm. Mm.
Na uku, kwaɗayin iyaye da su ga cewa mijin da ke auren yarsu yana tura musu ɗan wasu abubuwa da sauransu, sai su ga in ya sake ta to ai kuma an yanke wannan alaƙar kenan.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wannan duka shi ke jawowa. Saboda haka yana maganan Kanawa, ba Kanawa ba ne kawai wannan, ruwan dare ne ko ina haka ake. Sai dai matsalar ta fi yawa a ƙabilar Hausa da Fulani, Hausa Fulani kamar yadda ake cewa, su ne suke da walakanta mace da aurar da wajen aurenta da sauransu.
Na'am. Mm. Mm.
Saboda haka yana da kyau ya zama mutum cewa aure ba al'ada ba ce, ibada ce.
Idan mutum ya san aure ibada ne kuma yana bautawa Allah ne, to za a samu sauƙi wajen wannan.
Na'am. Mm.
Amma in ba haka ba, shegu za su yi yawa, dole ya zama ana samun katobara ta wajen irin wannan.
Na'am. Na'am.
Wani lokaci kuma ita mata ce take da wannan ƙawazucin, an riga an sake ta, shauran za ta yi ta ce a'a ba haka ba ne, kaza da kaza, dan ta samu su zauna dai da mijin saboda wani fa'ida take samu.
Mm. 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 Mm.
Amma in ba haka ba, aure ba a wasa a cikin shi. Saboda haka duk abin da aka faɗa an yayu.
Na'am. Mm.
Mu a nan in ka yi shika, ni da duk wanda ya zo ya shika uku ya zo ya ce min shika uku ne, ba abin da ya shafe ni, uku ne, kamar yadda Sayyidina Umar ya tabbatar a gaban dukkan sahabbai.
Mm. Shikenan. Na'am.
Kuma Sayyidina Umar a tuwarti ne a musulunci.
Mm.
Manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin.
Rashin. Na'am.
Saboda haka da yawa kuma idan ya yanke hukunci, tun ma manzon Allah sallallahu alaihi yana nan, a Qur'ani yakan zo ya wafaka mishi.
Mm.
So Sayyidina Umar ya ce ya ga mutane suna wasa da lamarin, da zai zo yanzu to da hukuncin da zai sai ya fi tsanani.
Mm. Mm. Na'am.
Mutane suna wasa da lamarin da bai kamata su yi wasa da shi ba. Saboda haka daga yau duk wanda ya saki uku a lafazi ɗaya ko saki uku a mazauni guda, an zartar masa shi.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Saboda haka wannan kuma shine ake kai a wannan mazhabar ta Malikiya a nan, duk wanda ya yi saki an zartar masa shi.
Na'am.
So kar mutum ya yi wasa ya rabu da matarsa. Wannan shine.
Na'am malam, Allah saka da alheri. Yar uwa da ta buguwa malama Fatima take cewa ƙawa take da ita, kuma ƙawar tana da wata ƙawa, sai ta dinga ba ƙawar asirin gidanta, ko in ce tana faɗa mata sirrikanta na zamantakewa. Lokacin da suka samu saɓani da miji, ita kuma waccan ƙawar sai ta kwashe duk wa'annan asirin da sani ta faɗa wa mijin. Akwai saki ɗaya nan take fusata ya maka wasu guda biyu. To yanzu ana ta ya muɗiɗi da waccan cewa ta kashe mata aure, ta yi kaza.
Ai ita ba ita kashe mata aure ba, ita kashe auren kanta da kanta.
Na'am malam.
Domin ga ka'ida tsakanin mace da miji, duk abin da suke yi kamata ya su haɗe kayansu.
Mm. Na'am. Mhm.
Ya ita ta ɓoye, domin sirri yakan zama ne idan ya zama tsakanin mutum ɗaya.
Mm. Na'am.
In ka ɓoye kanka da kanka, amma duk wanda kake jin ka yarda da shi, in ka ɗauki sirrinka ka gaya masa, to shi ma akwai wanda ya yarda da shi.
Mm. Mm. Na'am.
Yadda kai ka yarda da shi, haka shi ma yadda ta yarda da ƙawartan nan, haka ita ma ƙawar ta yarda da wata ƙawarta.
Mm. Mm. Mm.
To sai ta ɗauki magana ta gaya mata. To ita ma ƙawar ta yarda da mijinta, wataƙila ta gaya wa mijin, shi kuma mijin ya yarda da abokin shi, wataƙila mijin wancan kuma abokin shi ne, shi kuma sai ya je ya gaya masa.
Shi ne abokin nashi. Na'am.
To saboda haka ita ta kashe kan aurenta da aurenta.
To.
Amma abin da zan ja hankali a nan, tunda abin ya riga ya faru, kuma da akwai shika, kuma ya zo ya shika guda biyu, kuma shika uku kenan.
Mm. Mm. Mm.
To yanzu maganan aure tsakaninsu babu, hatta tankiha zaujan gaira, har sai in ta je ta auri wani, ta bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa hatta sai ta auri wani, shikenan wannan mutumin ya sadu da ita saduwa ta aure, ingantaccen saduwa, sa'an nan kuma ya sake ta dan ra'ayin kanshi.
Na'am malam. Mm. Ghayrahu. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Na'am. Mm. Na'am.
To in za ta koma wajen wancan ta koma. Wannan ya zama cewa kenan ku yi taka tsantsan da ƙawaye, ku yi taka tsantsan da faɗan magana da wacce za ta zo tana bibiyan ki, mai mijinki, duk wacce za ta yi tana tambayan ki ya kuke da zama da mijinki, ya kaza ya kaza, to wannan akwai alaman tambaya a kanta.
Na'am. Mm. Mm. Mm.
Saboda haka kar ki yadda nan gaba ki sake gaya wata ga tsakaninku da miji.
Mm. Na'am.
Sannan waɗanda ba su yi ba, wannan ya zama darasi gare su, ya zama cewa duk rikicin da kuke da mijinki, ba ma ki je ki gaya wa ƙawarki ba, ko iyayenki bai kamata ki gaya musu ba.
Na'am malam. Mm. Na'am.
Kullum muna jan hankali akan irin wannan, domin za ku iya rikici da mijin, kamar yadda Malam Amin Daurawa na ji a cikin wani darasi yake faɗa.
Mm. Na'am. Eh.
Yana yawa mace ta faɗin maganganu, ta faɗin maganganu ba daga zuciya ta take fitowa ba, saboda ɓacin rai ne take faɗa.
Mhm. Na'am.
Amma kuma daga ɓacin rai nan da wasa, ita kuma ta zo ta mai da shi da gaske.
Mm.
To saboda haka wajibi ne ki kasance kin ɓoye wannan abu da yake faruwa.
Na'am.
Mijinki ya zo ya same ki, ya zo kuka sasanta, to dama ba wanda ya ji wancan maganganu da kuka yi. Amma in kika kwashe maganganunki kika je ki ga uwar uwa ko ya ko kanwa ko dangi, to ba shakka kun zo kun sasanta, su kuma su danganin mijin da wannan abu.
Mm. Mm. Mm.
Wata kuma za su zo ta ziga.
Subhanallah. Mm.
Yawancin ƙawaye kuma yanzu watakila tana miki hassada ne saboda irin ni'iman da ke ciki a wannan gidan, so take ki fita, in ita ba ta shigo ba za ta shigo da wata tata.
Ta samu. Na'am. Mm. Malam, amma samu wadda ta shigan ita ƙawarta ce ta gayyato, saboda ƙawar ta samu admission a garin da ta yi aure, sai ta nemi izinin mai gidan cewa ƙawar ta zauna.
To saboda haka
Tana zaune, duk abin da suka yi sai ta faɗa ma ƙawar. Kawai sai ƙawar ta zuga ta cewa ya rena ki ne, baya ganin kima ki, ki buɗe wuta ki ƙwata yanci.
Bayan ta ziga ta ta balle auren, sai ta ji kawai an sa rana da wancan, shi ma malamin Daura yake faɗa a wajen wata walima a Zamfara.
To kaga
Shine ta bugo tana magana ta cuce ta ce a kin cuci kanki dai da ke wa wuya ce.
ita da ke wawa ce.
Na.
Mata yi mata Allah ya musu hankali da basira da shauransu, amma wani lokaci sai su ɗauka sai su ajiye a bayan bayansu, to sai su yi amfani da son zuciyarsu.
Na'am. Na'am. Sa. Mm.
To duk matan da ta yi amfani da son zuciyarta dole ta ga ɓacin zuciyarta.
Na'am.
Wannan shine kawai.
Na'am malam, Allah ya saka da alheri. To za mu sake buɗe layi domin shigowa ku ƙara yin tambayoyinku, amma kafin nan bari mu duba mu karanta wasu daga cikin tambayoyin da kuka turo a rubuce. Malamin take cewa assalamu alaikum malam, shawara nake nema. Na samu juna biyu amma mijina ya ce dole sai dai in je gidansu in aihu. Mu kuma al'adarmu ba a yin haka. Hasali ma da na faɗa wa mahaifiyata cewa ta Allah sauwaƙi in je in dinga naƙuda a gidan sirikaina. Tambayar ta fito ne daga birnin Yamai a jamhuriyar Nijar.
To babu komai, a al'adan gidanku daban, al'adan gidansu daban. Amma daga lokacin da ya aure ki an tashi kun tashi daga al'adan gidanku kun koma al'adan gidansu. Saboda haka shi miji shi yake da haƙƙin ya ce ga yadda yake so matar shi ta yi.
Na'am.
Saboda haka biyayya gare shi ya zama wajibi.
Na'am.
Saboda haka zuwa ta yi naƙuda a gidan surukai ai ba laifi ba ne. Gidan surukan nan su ma iyayenta ne. Mutuƙar dai ba tsoro ake ji idan ta je ba za a kula da ita ba, za ta shiga cikin wani hali na ƙaƙa suka yi.
Na'am malam. Na'am.
To wannan shine. Amma maganan wai dan al'ada ne, wannan zance ne kawai. Za ka ku yi haƙuri, ku bar matar, ku bar ta ta je ta yi abin da mijinta yake so ta yi don a zauna lafiya. Don a irin wannan abubuwan da bai taka karya ba, kai kaga kuma shika ta zo.
Na'am. Na'am.
Domin mu kaddara inda ku al'adan ku ne, in yarinya ta ciki za ku ce ku ɗauke ta ku da ita gida. Idan ku zo ɗaukan ta in ya hana, nan ma rikicin za a yi.
Ƙwarai.
To tunda ku ba al'adan ku wani su al'adan sa ya ɗauke je gidansu, ya je ta je gidansu su je su yi.
Na'am. Na'am.
Ni shawarar da zan bayar, ki je ki yi abin da mijinki ya ce ki yi, kar ki yi abin da uwarki ta ce ta yi.
Na'am malam.
Saboda a makamin aure miji ya fi uwa.
Na'am.
A makamin wajen aure miji ya fi uwa, ya fi uba.
Na'am.
Saboda haka umarnin miji ake bi ba umarnin uwa ko umarnin uba ba. Tunda suka ce sun ɗaura aure an bashi, to yanzu ai ce ake komai ma ya tattara an tashi daga gidanku ya dawo kan shi. So shi yake ciyarwa, shi yake tufatarwa, shi yake ilmantarwa, shi yake bayarwa, to falahul haqq a bi shi. Saboda haka dole ne a bi shi.
Gaskiya ne.
Wannan shine shawarar da nake baki baiwar Allah.
Na'am malam. Na'am.
Ki je ki haihu lafiya, ki ta addu'a Allah za ki haihu lafiya.
Amin ya rabbal alamin.
Maganan waye ki je ki naƙuda, to in ma ba naƙuda ba, in yanzu ya ɗauke ta ya tafi da gidan ba zai kwanta da ita da cikin gidan nasu ba.
Sai ta gamsar da uwar ma kawai ta nuna ma uwar ta ji shawara ba kan.
To maganan waye ta je tana naƙuda, naƙuda ba ƴan uwanta mata ne su zo su karɓa ko asibiti ba.
Akram kallah gaskiya ne.
So wannan zance ne kawai.
Na'am malam, haka ne kawai. Na'am, Allah ya saka da alheri. A ba da a cikin tambayoyin da suka shigo yanzu yanzu, duk da mun ce a dinga takaita tambaya. To ga malam Jidda a waya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ko malama Jidda.
Wa alaikum salam.
Sunan duk biyu suna ɗauka. Na'am, bismillah.
Na'am. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam malam Jiddu, kamar daga gabas go.
Yawa, eh, daga jihar Borno, ni daga jihar Borno.
To bismillah. Na'am, bismillah.
Yawa, malam, tambaya na nan shine akwai wani danginmu ne hakan nan dai.
Mm. Na'am.
To iyayen shi suka ɗaura mishi aure da wata ƴar uwarsa hakan nan.
Na'am.
To zaman su dai hakan nan da ya zai zamto zaman su akwai ƙunci a ciki, ba zaman lafiya, da hatta da iyayen duka suna zaune tare, shi iyayen sarakunanta kenan.
Mm.
Su ma dai zaman ba daɗi dai gaba ɗaya hakan nan.
Mm.
To har ta kai ga su iyayen suka ce kawai ki je gida, shikenan an sake ki. Su iyayen mijin kenan.
Iyayen su mijin suka yi me?
Yawwa, eh, suka ce ki je gida an sake ki.
Ok, ta je gida an sake ta. Na'am.
Yawwa, eh, to shi dai mijin bai yi magana ba da har sai matan ta yi shekara 1 da wata 9 a ita gidan iyayenta kenan.
Mm.
Yawwa, to bayan haka ita ta yi shekara tunda ta maida an sake ta ko ba haka ba, sai wani miji ya zo zai aure ta.
Mm.
To da dai shi dai tsohon mijinta ɗin da ya ji labari da kan akwai wani wanda ya zo zai aure tunda dai tana can gida ko ba haka ba, sai ya ce shi gaskiya wanda shi zai aure ta ɗin shi bai mishi ba.
Mhm. Mm.
In dai wani ne za ta aura ta auri kowa.
Na'am.
To amma eh, in dai shi wannan ɗin ya za a yi shi wannan a matsayin ƙanin shi ne kuma ya zo ya aure mar mata.
Mm.
To don haka sai dai wani ne ya aure ta ko kuma ta koma shi dai bai sake ta ba dai ta zaman ta.
To da har ta kai ga haka dai shi dai baban yarinyan dai aka yi ta dai rigima dai hakan nan, baban yarinyan dai aka ɗora mata aure da shi wancan ɗin.
Mm.
To da aka ɗora mata aure shi kuma dai sai ya ce to zai kai kotu gaskiya, tunda dai daman bai saki matan shi ba, daman iyayenta ne suka saka, kuma shi wannan wanda ta aure shi ɗin eh
Iyayen shi.
Abin da yake tunani kenan dama.
baya son yarinyar.
Mm.
To don haka ko dai ya koma ta koma a biya shi kuɗin shi da dai ya biya tun na farkon aurenta ɗin, ko kuma shi wannan ɗin ya mai da ita gida sai ta auri duk wanda ta ga dama.
To insha Allah za ka ji.
To dai yawwa to sai dai zaman su ya kasance sati ɗaya dai aka ta rigima, sai shi mijinta sabon dai sai ɗauke ta sai kai ta gida yau gidan iyayenta akan cewa an sake ta. To shi ne nake tambaya, aurenta na biyun ya yi ne ko kuma aurenta na farkon shi ma bai saku ba ne? Shi ne dai tambayan da nake son yi.
Malam, ta yi alaƙa da maudu'in mu ta wani gefe, ta yi alaƙa da fatawa. Mu karɓe ta yanzu ko kuma to shikenan.
Eh, ai shawara ne za a ba su da abin nan.
To malam Jidda, saurara, insha Allah zaka ji, zaka iya aje waya. Allah yansurak. To yayi. Na'am.
Idan ka lura dama tun farko da yanda koro maganan, abin da zai faru kenan.
Mm. Ƙwarai.
Na farko mun ce shika yana hannun waye? Yana hannun namiji.
Mm.
Miji shi kaɗai yake da yancin ya saki matarsa. Uwa ba ta isa ta saki matar ɗanta ba, uba bai isa ya saki matar ɗansa ba, sai dai ya mishi umarni shi ya sake ta.
Mhm. Na'am.
Amma daga lokacin da uba ya zo ce ke an sake ki tafi gida, ai zancen banza ne, shika bai yi ba. Tun farko shikan ma bai yi ba.
Na'am.
Ɗaya kenan.
Mm.
Abu na biyu, su biyun da sun yi laifi.
Mm.
Shi yana ji aka ce an sake ta, ya ja bakin shi ya shiru. Ita kuma lokacin da ta tafi ta ce an sake ta, ya kamata da iyayenta da ita su ce to a ba su takarda, su kirawo mijin, tunda ta shi ita ta san cewa iyayen ne suka saka.
Hatta je ta yi shekara da wata 9. Mm. Mm. Mm.
Sai a kirawo shi su zo su zauna, kai ka saki matarka?
Mhm.
A lokacin ya amsa cewa eh ya saka, shikenan, to ba ta takarda ko kuma ga shaidu.
Mm.
To amma ba yi haka ba, sai suka je suka zauna suka yi shiru, wannan suka yi shiru. A lokacin da za a ɗaura aure ya zo ya ce bai yadda ba, shi ma nan iyayen sun yi kuskure, tunda ya ce bai yadda ba, to ai kai kace ka sake ta.
Mm.
Ya fara cewa iyayen ne suka saka.
Mhm.
To kamata ya yi tunda ya ce zai je kotu, sai ce je kotu, nan kuma su dakatar, ko kuma su su riga su kai shi kotun.
Mm. Mm.
Sai su kai shi kotu ce ga abin da ya faru, alkali shine zai zo mai ya duba, yawa ya duba cewa ga abin da ya faru tun wancan lokaci, ga su alkali suka san irin hikimomin da za su yi sannan yanke hukunci.
Ya ciwo ƙara'in cewa mm.
Amma yanzu ya ce zai kai kotu, sai ya kai kotu, sai a bar mai ya alkali zai ce. Ai yanzu ya ce zai kai kotu, amma shi wannan mijin kuma ya tsorata.
Mm. Eh, har ya dawo da ita.
Shi ma lafazin zaka ce wai an sake ta, waye ya sake ta? Kaga da lafazin ɗaurin aure da lafazin shika dole ya fito ne ɓaro-ɓaro kowanne.
Mhm. Na'am.
Shi miji ya ce ya saka,
Mm.
ko kuma da lafazin ɗaurin aure a ce an ɗaura auren wane da wance. Kasan wani ya ce an ɗaura aure, ko kuma ya ce ana neman auren ta, ya ce an bayar, an bawa.
Mm.
Dole ne ka faɗi sunan wanda yake wato neman ta da lakabin shi, don kare zama wani ma yana neman ta da wannan sunan, su je su kama kashe-kashen junan su akai.
Ba a ayyana ba. Na'am. Mm. Mm.
Wane dan wane wanda yake wuri kaza, shi aka ɗaura aure da shi.
Mm. Na'am.
To wannan badakalar da suka yi, shi ya saka ya shi wancan kuma da ya ce zai kai kotu, kaga tunda an sake ta dama ya ce ko a sake ta, ka ƙarshe ba zai kai kotun ba.
Mm. Mm.
Shi ne da abin da yake so. Kuma yana maganan ko ta dawo ta bashi kuɗin shi, hul'i kenan za a yi, cewa dama shi bai sake ta ba, kuma hakan ne.
Mm. Mm. Ko kuma ta auri ba wannan ɗan dangin nasu ba.
Yau ta auri wani mutum daban. In ya riga ya san ya sake ta, ai bai da yancin ya ce ga wacce za ta aura.
Mhm. Ya zaɓa mata wanda za ta aura.
Iyayenta ma ba su ce ga wanda za ta aura ba tun ta zama bazawara, sai wanda ta ga dama ta kawo.
Mm. Mm. Na'am.
To saboda haka wato jahilcin shine nace maka yayi yawa. Ya za a saki yarinya har ta shekara 1.5 tana zaune amma ba takarda a hannunta?
Mm.
Kaga mu yanzu nan mu a masallacin bazawara ce, wasu mata kala huɗu ba ma daura musu aure sai sun kawo takarda.
Mm. Na'am.
Matar da mijinta ya sake ta, aka tabbatar mijinta ya sake ta, to sai ta kawo takardan cewa ya sake ta, ko ta kawo takarda daga alkali.
Mm. Mm. Ɗaya. Biyu.
Matar da ta ce mijinta ya bata ba a gan shi ba, ba za mu ɗaura mata aure ba sai ta kawo takarda daga wajen alkali.
Mhm. Mm.
Alkali ya ce eh ya tabbatar kuma ya yarda a ɗaura aure a wannan masallacin.
Ba ta ghaiba. Na'am. Ai mata. Mm.
Ka gani ko? Sai kuma matar da mijinta ta ce ya mutu,
Mm.
mijinta ya mutu, ba a san inda ya mutum ba, to wannan ma ba za mu ɗaura mata aure sai ta kawo takarda cewa eh lalle an tabbatar mijinta ya mutu kuma alkali ya tabbatar da wannan, Da nuna wanda aka ce ya mutu da wanda ya bata duk hukuncin su ɗaya ne.
Mhm. Mm. Da haka ta to. Eh, na'am.
To saboda haka zai iya zuwa bainan irin zafin gari yayi yawa ɗin nan, ya gudu ya koma wani wuri, ka zo ka ɗaura aure sai ya zo a kawo.
Mm, da ɓoye. Mm.
To saboda haka irin waɗannan abubuwa yana da kyau ya zama cewa su kansu masu ɗaura aure su zama suna kiyayewa kar mutum ya zo abin nan.
Mm.
Haka matar da
Malam a wasu na'am, a bincike bincike na'am.
take
Mm.
sun rabu a yanzu, muna sa dole sai ta kawo takarda cewa ba ta da ciki, lami lafiya, ba cikinta ba lafiya abin nan.
Mm. Mm. Eh, ƙwarai da akwai da kenan sun cika.
Dan yanzu akwai wanda suke in miji ya saka sai ta je ta sha wani magani, sai ta ce to ai ya ɗauke, ba ta ji al'ada, saboda haka ba ta yi idda da musulunci ya tsara mata ba.
Ba ɗa. Sai ta yi watanni.
Saboda haka sai ta yi wannan kawai ta ce ai shikenan ya wuce, ba jini shikenan. To duka irin wannan daga baya ciki zai zo ya faru, ya zama kun ɗaura aure akan aure ko kuma akan cikin wani.
Na'am. Na'am. Na'am, Allah ya saka da. Bari mu dan amsa wayan Malama Halima sai mu dawo mu karasa ta'aliki akan wannan tambaya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum salam.
Na'am Malama Sadiya.
Sunana Halima daga Kaduna.
Na'am, bismillah.
Malam, ina tambaya ne akan hatsaniya ne ya haɗa ni da mai gidana.
Mm.
Sai ya ce in ya dawo ya zo ya tarar da ni a gida a bakin aurena.
Mm.
To kuma sai ni ban tafi gidan ba, ya dawo ya zo tarar da ni a gida.
Mm.
To ya maganan yake a bakin auren nawa?
To da ya dawo ya ci gaba da zama da ke a gidan, a mai abinci ya ci ya kwana a gidan da komai.
Eh, to sai iyayen shi, sai mahaifiyar shi sai ta ce in je in same ta a can garin su.
Mm.
To shi ne sai na tafi garin nasu, da na je can sai kuma su iyayen suka ce kawai in kamo hanya in dawo. Sai na dawo, yanzu haka muna tare da shi. To meye ne matsayin zaman mu da shi?
Malam ya fahimci. To shikenan.
Eh, na fahimta, na fahimta.
To za ki ji amsar da malam zai bayar, za ki ji amsa insha Allah. Na'am.
Na gode, a tashi lafiya.
To muna godiya sosai. Malam, dai abin da muke ta magana akan shi ne ke ta fitowa dai.
Eh, haka ne wallahi. Malama Halima, Allah ya saka da alkhairi. Shi shikan aure idan koda a lokacin mijin ya ce ya sake ki, kuma yana sakan ki a wannan lokaci, ya sai ya zo kuma ya zo ya kwana da ke a cikin ɗaki, ya mai da ke kenan, automatic ya mai da ita kenan.
Automatic. Na'am.
Babu wani abu nan matuƙar shikan bai kai guda uku ba.
Mm. Mm.
Matukar shikan bai kai guda uku ba.
Na'am.
Sa'annan abu na biyu, nan gaba idan za a yi tambaya irin wannan da yake duniya ne take gani da sauransu, akan saka ya ce ki ce kamar wata mata ce yawa mijinta ya mata kaza, kar ki ɗauka abin ki ce ni kaza da kaza, dan wasu yanzu za su yi ta kallon ki, daman ba su san da abun ba, to kuma yanzu za su dinga gani, to kuma irin fassarar da za su yi zai zama ya zama akwai hikima wajen yin tambaya, ko da a kanka ne ka ɗauka kan wani ne, ce wani ne wata mata ce mijinta ya kaza ya kaza ya kaza.
Mm. Mhm. Mm, mm, mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm.
So a taƙaice duk mutumin da ya saki matarsa saki ɗaya ko biyu, sa'an nan ya dawo ya same ta a cikin gidan ya zauna da ita ya komai, ya dawo da ita, ma'ana ya dawo da ita ko da lafazi ko kuma a aikace, saboda haka matarsa ce, so ba matsala.
Mm. Na'am.
Amma wancan shikan ya tabbata, ya tabbata, eh, amma ya dawo da ita, sai ya rubuta, sai a ɗauka a rubuta ya sake ki saki ɗaya, ya taɓa zalan kaza ga watan kaza, ya ce kaza ya kaza.
Yana nan. Wai. Mm. Ya taɓa yin saki ɗaya. Mm.
To saboda haka shika ya auku, Allah ya sauka.
Na'am. Amin. Malam, lokaci ya ƙare, amma akwai wata neman shawara mai matuƙar muhimmanci, ba sai mun ambaci gari ba, take cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ina muku fatan alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya. Malam, ina neman a bani shawara, ni ce Allah ya jarabce ni da miji mai yawan mita, ga neman fitina, kuma ko da ana zaune lafiya kawai sai ya nemo abin da zai ɗaga min hankali, gashi kuma mai son kanshi sosai. Tsawon shekaru 16 da muka yi da shi, amma malam ba mu samu a manyan matsaloli ba. Amma shi kuma ta ce sai dai kuma malam ta gefe ɗaya mutum ne mai gaskiya, gashi sai dai ta gefe ɗaya sannan kuma cikin matsalolinsa yana yawan fitar da sirrinmu da kuma yaɗa shi har a inda bai kamata ba. Malam ya bani shawara ya zan yi, don wallahi abin yana damuna.
Baiwar Allah, Allah ya saka miki da alkhairi. Ai kin yi ƙoƙari, shekara 16 ai ba wasa ba ne. Kuma kin riga kin samu wa kashi 60% na warware matsalarki, domin kin san na farko shi mai son kanshi ne, na biyu shi mai kaza ne.
Mm.
To tunda kin san shi mai hakan ne, to shikenan sai ki tafi da shi a haka din.
Domin a yanzu a wannan shekarun da kuka yi, to babu alkhairi a ce kin yi wani abin da za ku zo kuma ku rabu. Domin ke kin riga kin fahimce shi, kin fahimci halin shi.
Ta iya shi.
To sai ki tafi da shi, sai zama ki ɗauka ibada kike yi. A yanzu kuma in kin ga dama ma za ki iya gyara halin shi.
Na'am.
Domin duk abin da ya yi sai ki mai da shi, in yayi dan ya bata miki rai, tunda kin ce yana so ya bata miki rai, so sai ki nuna ran naki bai ɓaci ba. Kawai ki bi shi ta yadda yake so. To idan kika yi wannan sai zama kina ibada kuma kina mayar masa da a ɓacin ran shi kan shi. Domin duk mutumin da ya nemi ya ɓata maka rai sai ga ranka bai ɓaci ba, to shi nashi ne yake ɓaci.
Ƙwarai.
To saboda haka sai ya zama ke kin ɗauki wannan matsayin ibada, sannan kuma ki yi ƙoƙari ki sanya wani hanya da za ki zama ki gyara shi, don saboda yau in ba ke bace watakila wata ba ta jure wannan abubuwan da yake yi ba. To kin ga in kika gyara shi kin samu lada na wannan, kin samu lada na wacce za ta zo in za ta zo din.
Gaskiya ne.
Saboda haka ki ci gaba da haƙuri, ki ci gaba da karantar halayensa, ki kaucewa abin da baya so.
Na'am.
In ya zo ya yi, ko da kuna zaman lafiya ne ya zo, wani jurin shi tsokana ne, sai ya tsokane ki. Wataƙila tsokanan nan ke kuma yana so ya ɓata miki rai ne. To sai ki murmushi, ki dariya, ki zauna lafiya da shi.
Rai, na'am. Mai da abun wasa kawai.
Ne ki kawo mishi wani abu wanda zai ɗauke hankalin shi daga kan wannan. In magana ce kuke yi wanda yake ran shi zai ɓaci, sai ki sauri ki kawo abin da yake ba shi ba ne wannan, ko ki koma ki wani aiki ki kawo masa wanda yake zai kau da hankalin shi.
Na'am. Na'am.
Insha Allah ta'ala auren ku zai ci gaba, za ki samu ladan ibada da kika yi, za ki samu ladan kuma gashi kin ba da shaida akan shi mutum ne mai gaskiya. To mutum mai gaskiya kuma yana so a gaya mishi gaskiya.
Na'am.
In aka gaya mishi gaskiyan zai amfani da ita insha Allah ta'ala.
Na'am. Allah ya saka da alheri. To malam, kusan abin da lokaci ba mu da ba kenan mu da haka a nan bayan da muka yi sai dai jan labulen shiri, muna godiya da amsa wannan gayyata, da fatan muka gayyato a wasu shirye-shirye za a sake amsawa.
To ina ƙara addu'a ta musamman ga mai martaba sarkin Dutse da Allah maɗaukin sarki ya karɓi ran shi, Allah ya yafe mishi, Allah ya gafarta mishi, da yake daga wajen ta'aziyar na bullo na taho muka zo.
Na'am. Dutse. Na'am. Amin. Na'am.
To saboda haka muna fata Allah ya yafe mishi.
Amin ya rabbal alamin.
Sannan sarki mai sabon sarki da Allah ya bashi, muna addu'a ta musamman Allah maɗaukin sarki ya riƙa mishi, Allah ya kawar mishi da dukkan fitina, Allah ya taimake shi ya riƙe al'ummansa kamar yadda Allah maɗaukin sarki ya taimaki mahaifin shi ya riƙe al'umman nan.
Sabon sarki. Amin. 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 Amin.
Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta duk waɗanda suka mutu, Allah ya yafe musu, Allah ya ji kansu.
Amin. Amin.
Kuma wannan wahala da muke ciki a cikin wannan ƙasa, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya kawar mana da ita, Allah ya kawo mana walwala da jin daɗi, Allah ya kawar mana da dukkan fitina.
Amin ya rabbal alamin. Na'am. Na'am.
Kuma zaɓe da ke fuskantar mu, na roƙon Allah maɗaukin sarki sa a yi shi a wanye shi lafiya, Allah ya kawo mana shugabanni na gari.
Amin ya rabbal alamin.
Wannan shine abin da nake son ƙara kai.
Amin ya rabbal alamin. To malam, Allah ya saka da alkhairi, muna godiya sosai. A madadin dukkanin abokan aiki da suke dafa mu shirin, musamman masu ba da gudunmawa mawata bayan fage, tun daga Mustapha Abdullahi Guru da kuma Abdullahi Umar Rabiu Ibrahim Yusuf da kuma Umar Tahir Uthman Muhammad Alhassan Ahmad Ishaq da mai jagorantar shirin a halin yanzu Ammar Muhammad Suleiman. Ni na kuma gabatarwa Umar Alhaji su nake cewa ku kasance lafiya. A madadin abokin aiki Najib Gabari da ke sada mu da ku kai tsaye ta kafa sada zumunta ta Facebook. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. Yau tashar Afirka TV sirri tana kira, ga mu nan cikin shirin nan ku bani shawara. ‘Yan uwa maza da mata ku zo ku kallata. Ni